Tambayar da muke so mu yi, mutum ne yake so wai ya aure a matsayin shi namiji.
Na'am.
Wai kwalliya zai bi ko ƙyale-ƙyale ko me ya kamata ya mai da hankali, malam?
To, alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, dukkanin namiji da mace musulunci ya ba su kusan in ce zaɓi ko in ce shawara akan irin matan da ya kamata su aura. Bari mu fara da namiji a matsayin shi na shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafo matan da za a iya aure. Yake cewa fankihul mar'atu bi arba'in, ana iya auren mace dan abubuwa guda huɗu. Na farko ya ce bi jamaliha, saboda kyawunta, wa bi diniha, ko saboda addininta, wa bi nasabiha, ko saboda dangantakarta, wa bi maliha, ko saboda dukiyarta. Wato za a iya auren mace mai kyau, mace mai dukiya, mace mai nasaba, wato 'yar dangi misali, sannan za a iya auren mace mai addini. Amma duka daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba maza shawara cewa su auri mace wadda take da addini. In kyau ne, wata rana kyan mai ƙarewa ce, wanda wata rana idan shekaru suka yi yawa, Allah subhanahu wataala ke cewa wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq afala ta'qilun. Duk wanda muka tsawaita mai rai to za mu tauye a cikin halittansa. Wai ba ku hankalta ne? In kyan yake gani, wata rana kyan zai gushe, abin zai zo ya ƙare. Idan kuma dukiya ce, ita ma mai ƙarewa ce. Haka idan wata nasabar ta ce 'yar gwamna ce ko 'yar menene, wata rana babanta zai kasance kila ba haka ba ne. Amma mace mai addini ita ce za ta bashi komi da bashi 'ya'ya masu alkhairi. Sannan shi kanshi, dan duk namijin da ka gani ya zama na kirki, to a bayan shi akwai mace wacce take bashi jagoranci akan haka. Shiyasa nake ba mazaje shawara, in za su nemi aure su tsaya su nemi irin macen da ya kamata su aura. Mace mai addini ita ce za ta baka komi. Wannan kenan a taƙaicen taƙaitawa. Amma ka san yanzu mazan yanzu ai macen da suke so su aura, ya sunanta, irin wacce za a sanya a gaban mota ko?
Eh, mai kyau kenan.
Mai mace mai kyau.
Ko kuma a ce sakin wawa.
Wai ko mai ya ce. Eh, wai mace wai ko mai ko kuma mai kuɗi. Yadda duk aibinta sai kaga ya share. To wannan shine, maza sai su duba wannan. Sannan kuma ta ɓangaren mace, ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinuhu wa khuluquhu fazawwijuhu wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Yace idan wanda ya zo neman auren ku ko ya zo neman auren ƴaƴanku, abin da za ku bincika, ya ce addinin sa da ɗabi'unsa. Wannan abubuwa guda biyu Alhamdulillah.
Kusan an yi sun yi kamanceceniya kenan.
Addini da ɗabi'a.
Da ɗabi'a.
Yana zuwa sallah? Yana zuwa sallar jam'i? Ana ganin shi wanda in bai zuwa sallar jam'i, in a gida yake sallah, kaga aka tashi ba da shaida, ba za a ba da shaida shi akan mai sallah ba misali. Shin idan aka tashi sallar janaza anguwarsu ana ganin shi yana zuwa? Da irin dai wannan mai addini ne shi, duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce yana ƙoƙarin yi, abin da Allah subhanahu ta'ala ya hana yana ƙoƙarin hanawa, ba irin mazaje ba. Ka san akwai mata waɗanda suke auren fashion, ka san akwai waɗanda su kawai abin da suka ɗauka kenan.
ƙyale, ƙyale.
To a ƙyale wannan, a auri namiji mai addini.
Da sana'a.
Sannan aka ce wa khuluquhu, yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana da waɗanda suke faɗa mai yana ji.
Ma'amala.
Ka fahimci abun? Wannan abu iyaye su tsaya su lura da shi. Malam Anas, shin namiji idan matsala ta faru, 'yan manyan shi sun isa da shi? Ka san akwai wanda matsala Alhamdulillahi, akwai wanda matsala za ta faru sai a rasa wa za a je a kai ƙaran shi, sai a ce ai bai jin magana kowa.
Abin da ake cewa magabata.
An faɗa mu wannan, a ce ai bai saurara. To a samu yana ya san darajar magabatan shi. Wannan shine abin da manzon Allah ya ce. Sai kuma misali a ce mu duba halin yanzu, shin zai iya riƙe auren? Yana da sana'a daidai gwargwado? Ba dole sai mai kuɗi ba. Kamar yanzu ka san yanzu iyaye lasisin namiji mai kirki shine fa idan yana da kuɗi. Ba a tsananta bincike. Yanzu da mai kuɗi zai zo neman 'yar maƙwabtanku, ka je yana da aibi, ka je ka faɗa, sai a ce ai baƙin ciki take yi, kaga za ta huta, za mu huta dukkan mu.
Hasada, To malama, saboda lokaci muna.
Gashi na an wannan.